Bismillahir Rahmanir Rahim. Ziyad, kashi na 41. Tun bayan bacewarka, your father here has lived nothing but a grief and lonely life. He crying all day, all night, praying and crying his heart out just kawai don ka bayyana ya sake sanya ka a idanunsa. I know that rayuwarka na cike take da jarabawa iri-iri. Sannan an zalunce ka, but sometimes kuma we have to let go of our past in order to move on a happy life. You have suffering 10 years of your life a ƙarƙashin mahaifin, bayan ka tafi kuma shi ma ya yi suffering 10 years na rashin ka. Mahaifinka ya fi kowa son ka fiye da yadda kake tsammani. Ya ajiye dukkanin wata ragamar mulkinsa saboda rashin ka. Ya yi fama da rashin lafiyar da har yanzu bai gama ma farfadowa ba, duk saboda rashin ka. Ko dan wannan ma ya kamata a ce ka sassauta zafin da kake ji a cikin zuciyarka game da shi. Ka rungumi mahaifinka wanda ya yi tsawon jira yana biɗar ranar da zai sake sanya ka a jikinsa don ya rungume ka. Ziyad, my boy, mahaifinka bai taɓa tsanar ka ba. Grandma, please, ya faɗa cikin katse ta kafin kuma ya ɗaura da faɗin, "Did he bribe you or something? Me ya sanya kike goyon bayansa?" Ba goyon bayansa nake ba. I'm just telling you the truth. Kai ya girgiza kafin kuma ya kalli mai martaba ɗin ya ce, "Listen here, old man, why don't you just tell my grandma yanda ka tsane ni kuma kake fatar ɓacewa ta a kullum? And now ta zo tana faɗa min abin da kunne na ba zai iya ɗauka ba. Why don't you tell her the truth?" "I never hating you, son," ya faɗa cikin raunaniyar muryar shi. "Oh, stop it now. Who even cared either you hate me or not? That does not matter to me 'cause I love myself. Sannan kuma ina da masu sona. Just tell my grandma irin abubuwan da kai mini a cikin gidan nan." "I'm so sorry, my son. Please forgive me. A big sorry for yourself, all the," ya faɗa cikin aika masa da wani irin kallo. "My boy." "Grandma, please," ya faɗa yana kuma kallon grandma ɗin da ke ƙoƙarin hana shi magana. Shiru grandma ɗin ta dai san ba ta jin daɗin yadda yake yi wa mahaifin nasa. Ba ta jin daɗin yadda yake mahaifin nasa magana. Duk da bata ga laifinsa ba, sai dai ai ya kamata at least ya yi showing some respect. Dan kuwa ta lura dukkanin wani abin da za ta faɗa don gamsar da jikan nata akan mahaifinsa ba zai taɓa yarda ba. Sai dai sam ba zai taɓa kuma barinsa ba, sam ba za ta taɓa barinsa ya bar cikin gidan nan ba. Yin hakan tamkar maƙiyansa sun yi nasara a kansa ne, sannan kuma hakan babu abin da zai haifar sai rigima da tashin hankali. Kallon sa Ziyad ɗin ya maida kan sarauniya Nazira da ke ta sambaɗa murmushi tun ɗazu. Hada ido da shi da ta yi ne ya sanya ta saurin gimtsa fuskarta tana kau da idanunta. Kallon sarauniya Hafiza da kan take sunkuye har yanzu a ƙasa bata ɗago ba yayi kafin ya kau da kansa yana ayyana irin fansar da zai ɗauka a kanta a cikin zuciyar shi. Maido duban sa yayi akan mai martaba da ke tsaye yawa an jika tsumma a randa yayi kafin kuma ya saki slight murmushi yana kaɗa kai. Tabbas wannan masarautar tasu cike take da mugaye, munafukai, annamimai da ma kuma tarin maƙiyan juna. So babu abin da ba za ta iya yi ba don ganin buƙatar su ta biya. Wow, seems like dukkaninku nan kuna enjoying drama ɗin da ke faruwa a nan, is not it? Zuciyoyin ɗaya da yawan ku cike take da farin cikin ganin yadda ɗa ya tsara ubansa da maganganu. So let me show you my own kind of trick. Once idan kuma baka iya kama ɓarawo ba, shi sai ya kama ka. I will make sure na yi confusing ɗinku to death. I will stay in this palace and rule it the way I want it. But first I have to make things right between me and this old man here. I'm doing it because my grandma, not because I wanted to. Ya faɗa a cikin zuciyarsa yana kuma bin kowane mahaluki da ke cikin fadar da kallo ta ƙasan ido. Gani yadda duk suka yi shiru suna kuma sauraron abin da ke faruwa ba tare da ko ɗaya daga cikinsu ya tofa albarkacin bakin shi ba. Hakan na nufin sun ji daɗin hakan kenan, sai dai kuma shi ba zai taɓa yin abin da zai sanya su jin daɗin ba face wanda ya ƙona masa rai. "My boy, please forgive your father. Ka baiwa maƙiyanka kunya mana," cewar grandma. Kallanta yake yi kafin kuma ya kalli mai martaba ɗin har cikin zuciyarsa ya tsani mahaifin nasa, sai dai babu yanda ya iya ne. Zai yi hakan ne don kawai farin cikin grandma ɗin shi da ma kuma cika burin abin da ya niyya. Tattaro dukkanin dauriyar sai tare kuma da ƙarasa a gaban mai martaba ya tsaya yana kallon sa eyes to eyes. Tabbas babu abin da yake hangowa cikin idanun mahaifin nasa sai tsantsar nadama da tarin jin kunya. Sai dai hakan kusan Ba zai gamsar da shi har ya iya yafe masa abin da ya yi masa a rayuwa ba. Hannu ya kai tare da share hawayen mahaifin nasa kafin ya ce, "Cry no more, father." Kallonsa mai martaba ke yi cike da mamaki. Zai magana Ziyad ya saurin rungume shi. Sosai mamaki ya cika mai martaba, don haka sakin sandar saye yana kuma mai rungume ɗan nasa shi ma. Kafin kuma ya saki kukan da ta fito masa tun daga can ƙasan zuciya, yana faɗin, "I'm so sorry, my son, I'm so sorry, ka yafe ni ɗana." Jin kukan mahaifin nasa ne ya sa shi sake rungume shi kam, yana jin kuka har cikin zuciyarsa. Don kuwa daga jin kukan kasan ba wai fake bane ba ko wani abu, dole ne ya taɓa zuciyar mai sauraron ta, musamman ma shi da yake kusa da mahaifin nasa yana kuma jiwo bugun zuciyar shi. "It is alright, Abi," ya faɗa. Sarauniya Nazira san bata ji daɗin ganin hakan cikin idanunta ba. "What nonsense, he ruining everything," ta faɗa a zuciyarta cike da jin haushi. Sarauniya Hafiza kuwa ji ta yi kamar zuciyarta za ta fito waje don bugu da haka, don haka ficewa ta daga fadar fu yawa wace iska zai ɗauke. Tana tafiya tana haɗa kafafu, don kuwa idan ta ci gaba da tsayuwa a nan zuciyarta za ta iya fashewa. Daga cikin mutanen da ke tsaye a fadar kuwa, kowa ta fara taɓa baki yayi, don kuwa ba su so drama nan ta tsaya a nan ba. Sadiq da Grandma kuwa wani irin murmushin farin ciki suke ta yi kamar haƙoransu za su zubo ƙasa. Dagowa ya tare da manna wa Ziyad kiss a goshinsa, yana kuma sake komawa ya rungume shi. Tsuke fuska Ziyad ta yi kafin kuma a hankali, ta yadda babu wanda zai ji abin da ya ce, "Listen, old man, do not get too excited yet. I'm not doing this for my own wish. I'm doing it for my grandma. Just keep in mind that I Ziyad hate you to the core." Kafin kuma ya ɗago yana sakar masa murmushi. Murmushin shi ma mai martaba ya kakalo ya saki. Sandarsa da ya yasar ne ya kalla kafin ya yi wani yunkuri kuma Ziyad ɗin ya ɗauko masa ita tare da damƙa masa ita a hannu. Kafin kuma ya ce, "We need to rest, Abi. Come on, I will take you to your room," ya faɗa yana rungumo kafaɗar mai martaba ɗin. Kallon Grandma ya ce, "Zan kai sa ɗakinsa." Kai kawai ta jinjina masa tana kuma murmushi. "Why is grandma so excited to see me back together with his man?" Ya faɗa a zuciyarsa. Har ɗaki ya kai mai martaba tare da zaunar da shi kan bed ɗin nasa. Ɗaki ya shiga ya ƙare kallo kafin kuma ya taɓa baki ya ce yana niyyar juyawa. "Listen, son," ya ji mai martaba ɗin ya faɗa. Tsayawa ya akan shi yana kuma kallon sa. "I want to discuss something important with you." "No time for that, old man. I have a lot to cover." Shiru mai martaba ya kafin kuma ya ce, "Okay, zan jira zuwa lokacin da baka da wani abin yi a gabanka." Tsayawa Ziyad ya kallon sa kafin kuma ya yi saurin yatsuna fuska ya ce yana juyawa. Idanunsa ne suka sauka kan hoton umminsa da ke manne a bango, haka ne sanya shi ya tsaya yana kallon ta. Ya ɗauki almost 10 minutes yana kallon hoton nata yayin da zuciyarsa ke bala'in yi masa zafi, kafin kuma ya fice a fusace daga cikin ɗakin. Da kallo mai martaba ya bi shi yana mai jin tausayinsa tare da yin nadamar dukkanin abin da ya aikata masa a baya. Sakowa ya zuwa lokacin kowa ya watse except Sadiq da Grandma da suka rage. Sakowarsa ya sa Sadiq saurin ƙarasa a gurinsa tare da faɗin "Hey," yana murmushi. Murmushi Ziyad ɗin ma yayi kafin suka kuma suka runguma juna cike da murna da kewar da suka yi ma juna. Sun ɗan jima kafin su ɗago, kowanne da murmushi akan fuskarsa. Sadiq ne ya ce, "I thought ka daɗe da mutuwa ma." Dan bugun sa Ziyad ɗin yayi a kafaɗa kafin ya ce, "Why don't you think of something good?" Murmushi ya ce, "I thought ba za ka taɓa dawowa ba." "Why not? I have a family, remember?" Kai ya jinjina kafin kuma Ziyad ya ce, "Tell me, how is Abi?" "He is good. Should we go to and see him?" Shiru ya ɗan yi kafin kuma ya ce, "Yeah, sure." Kallon Grandma ɗin ya kafin ya ce, "Grandma, I'll be right back." Rungume sa ta ce, "Take care, Allah ya maka albarka." Amsa ya da amin kafin kuma ya ɗaura hannayensa kan kafaɗin Sadiq ɗin suna ficewa daga fadar. Fitowa suka yi tare da jerawa tare. "So tell me how you made it." "It is a long story," ya faɗa cikin murmushi. "Really? But tell me, what were you doing at the hospital?" "Hospital?" ya faɗa a ɗan mamakinsa. Dina ce ta faɗo masa a rai, take kuma mood ɗinsa ya fara sauyawa. "Eh, I saw you. I mean, kana da wani alaƙa ne tsakaninka da matan nan da ‘yarta?" Shiru ya kafin kuma ya ce, "No." "Really? But why were you begging her akan kada ta raba ka da yarinyar?" "Wait, how did you know all this?" Ya faɗa tare da tsayawa da tafiyar yana kuma kallon Sadiq ɗin.
I was standing right there. I mean, I am the doctor that you taking to. Kankance idanu tare da faɗin, "Really? You mean you become a doctor?" "Yes," cewar Sadiq da cikin murmushi. "Wow, that is wonderful. Congratulations, bro," ya faɗa yana kuma bashi yana kuma rungumarsa. "Thank you. And you tell me, wani irin aiki kake yi kai?" Kallon sa yayi kafin ya ce, "Aikin sayar da mutane nake." "What?" ya faɗa cikin zaro idanu. "Yes," cewar Ziyad yana ci gaba da tafiyarsa. "What you kidding me, bro?" "No, why should I? Na taɓa ɓoye maka wani abu ne? Serious, bro," ya faɗa tare da tsaya yana ƙare masa kallo. Murmushi Ziyad ɗin ya ce, "Just kidding you." Murmushin shi ma ya kafin su ci gaba da tafiya. Duk inda suka yi kuwa da kallo ake bin Ziyad da ya zame sabon halitta a gare su. "But Ziyad, honestly speaking, mai martaba ya yi nadama abin da ya faru da kai. A kullum bashi da magana wacce ta wuce taka. I was surprised da yanda ya canza bayan tafiyar taka. Do you know what he did? Yasa an kangame dukkanin waɗanda suka taɓa musguna maka tare da ya yi musu horo mai tsanani har na tsawon shekaru 3. Hatta Abdulhakim da ya kasance dan uwansa sai da ya kore sa daga fada, sannan ya ƙwace duk wata dukiya da kaddara tasa da ke hannunsa, saboda yana sane da abin da Suraj ya maka, amma ya yi shiru. Babu wanda ya tsira a cikin mutanen da suka musguna maka sai da sarki ya sanya su suka ɗanɗani gudarsu. Sai dai fa akwai aiki a gabanka." Kallon sa Ziyad da ke sauraron sa tun ɗaziyai kafin ya jinjina masa kai ya ce, "Yes Suraj, yes Suraj a kullum baya da wani buri wanda ya wuce ka dawo ya ɗauki fansa abin da kai masa ta dalilin ka aka yi masa ta dalilin ka, saboda ya gaji da zama cikin talauci wanda yake ganin hakan ya faru ne duk ta dalilin bacewarka. Hakan ya sa aka yi musu wannan hukuncin. Suraj my pot," ya faɗa cikin tsukewar fuska ba tare ma da ya ɗauki maganar Sadiq ɗin serious ba. A haka suka ƙarasa gidan su Sadiq ɗin, inda Abi ba ƙaramin murna ya da dawowar Ziyad ba, inda shi ma ya sake jaddada masa da irin halin da mai martaba ya shiga bayan tafiyar tasa. Sai dai dukkanin abin nan da suke faɗa ko kaɗan babu wanda ya taɓa zuciyar Ziyad. Bayan wata ɗaya, sati 3 kenan da dawowar Yarima Ziyad a fada. Duk da ba wani kula da mai martaba yake sosai ba, sai dai hakan bai damu mai martaba ba, saboda yana samu yana ganin shi, hakan ke sanya hankalinsa yana kwanciya. Ziyad kullum a faɗin grandma ɗinsa yake wuni a yake wuni. Sosai take nuna masa wata irin kulawa ta musamman wanda bai taɓa samun irin ta ba tun da yake. Shi yasa a kullum baya rabuwa da makale mata, saboda wurin ta kaɗai yake samun farin ciki da kwanciyar hankali. Duk da ko babu abin da ya nema ya rasa a nashi part ɗin sosai, kuma ya mai da hankalinsa karankata kan business ɗinta, wanda shi kanshi ya san ba ƙaramin profit ya samu a 'yan kwanakin nan da ya mai da hankalinsa ba. Yazid ma yakan zuwa part ɗin grandma time to time dan kawai su zauna ya yi hira da ɗan uwan nasa. Yazid da Ziyad tamkar 'yan biyu haka suke, dan kuwa ko da ganin su kai sun jera suna tafiya, ba za ka iya bambance wane ne Ziyad ba kuma wane ne Yazid ba, muddin ba wai ka kalli fuskar su ba ne ba. Sosai masarautar ta koma ainihin ita sakamakon dawowar Ziyad. Kasancewa mai martaba baya rabuwa da fitowa cikin fada, kullum suna tattaunawa ne akan matsalolin yau da kullum, yasa komai ke tafiya smoothly a cikin masarautar. Ziyad baya kula kowa, haka kuma baya shiga harkar kowa. Daga shi sai grandma ɗinsa da Yazid ne kaɗai suke zama su yi hira. Sarauniya Hafiza kullum neman hanyar raba Ziyad da Yazid take, sai dai hakan ya ci tura. Hakan ne kuma ya sanya ta canza wani sabon boka, don a cewarta wannan babu abin da ya iya. Sarauniya Nasiba kuwa kullum zuciyarta soyayyar Ziyad ce ke karuwar mata a ciki. Ji take za ta iya rasa rayuwarta muddin bata mallake shi ta gusar da kishirwan da take ji a kansa ba, don kuwa gayan yayi mugun haɗuwa. Sarauniya Nazira kuwa ita dama yar Abdulrima ce a sha kiɗa. Babban burinta bai wuce kullum daga ana hayaniya da cece kuce ba, wannan shine tata damuwar. To, masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.